Littafin Girman Zalmalulu kashi na 21. Haka suka fara mama junansu wani wasanni na salon wankan soyayya. Haka suka fama, haka suka dinga goga ma junansu soso. Bestie 3 ta dinga goga ma Yusuf soso a jikinsa da sabulu, tana masa wanka sosai cikin kulawa da kuma ƙaunar juna. Shi ma kuwa haka yake faman ƙara wanke ta sosai. Ya mata wanka sosai sosai, ta fita soso soso da sabulu. Shi ma hakan ta masa wanka sosai soso da sabulu. A wajen wankan ma tana ƙara riƙe masa zalmalolonsa. Shi kuma sai ƙara kallon ta yake, ya ce, "Bestie kenan, kina wasa da wannan kayan aikin ko?" Ta ce, "Kayan aiki? Ai kayan aiki na ne, ba nawa ba ne? Tunda yanzu muna gama wankan nan zan je in sha shi. Kaga ai nawa ne, dan na kama ai ba laifi ba ne." Ya ce, "Ba laifi ba ne, amma fa ya kamata ki iya takunki sosai saboda kada na riƙe ki ki zo kina mini magiya." Ta ce, "Haba Yusuf, yanzu saboda zalmalolon ne zan kama yin magiya?" Ya ce, "Ke baki san ni ba ne ko?" Ta ce, "Ban san ka ba ne." Ya ce, "Amma ina ga ya kamata a ce kin tuno ni a hotel ko?" Ta ce, "Allah sarki. Ai wallahi wannan ma kawai ban shirya ba ne, amma wallahi yanzu inda nake jin kaina ba wani abun da ka isa ka yi mini wanda zan ji wai ina buƙatan taimakonka. Wallahi ko me za ka yi mini ka yi mini, ni kuma na baka dama." Ya ce, "In fa Bestie 3, kan na riƙe ki ki ce ba haka ba." Ta ce, "Wallahi." Ƙara jan zalmalolon ta yi a hannunta, ta riƙe zalmalolon a hannunta gangan. Ta ce, "Ina ce wannan ne, ina ce wannan ne, ɗan wannan ma wannan me zai mini?" Ya ce, "Ok, to ba komai, mu gama wankan ɗin mu je mu gwada mu gani. A nan da mu gane wane ne ya fi wani, wane ne kuma dai ba ma wani haƙuri." Haka ko aka yi. Bayan sun gama wankansu, kowanne ya ɗan zura dogon riga, suka koma kan dining table, suka ɗan ci abinci, suka dawo suka yi brush, sannan suka koma ɗaki, can cikin ɗaki kenan, suka ja ƙofa suka rufe. Ya ce, "A'a, me kuma na kulle ƙofa?" Ta ce, "Ai ba na so Bestie da ta tashi ta kalle mu a wannan yanayin ne. Na fi so in za ta gama ma ta kalle mu bayan mun riga mun gama aikin mu." Ya ce, "Me a ciki? Ba ƙawanki ba ne kuma 'yar uwanki?" Ta ce, "Haka ne, amma ba na so ta kalle ni ne gaskiya. Na fi so he mun gama tukunna, ko kuma idan muna cikin yi sai ta zo." Ya ce, "Ok, anyway, ba komai, wannan ai tsarin ki ne, ba matsala. Yadda kike so a yi haka za a yi." Haka kuwa aka yi. Yusuf ya zo ya matse Bestie 3 a jikin bango, ya haɗa bakinsu waje ɗaya, sai wani faman tsotson bakinta yake kamar wanda zai cinye mata leɓɓan baki. Yana tsotsa, ita ma martani ta fara mayar masa, ita ma tana tsotson nashi bakin ɗin. Suna ta faman tsotson bakin junansu tamkar wanda suka samu minti ko in ce milikos, haka suke ƙara tsotson bakin junansu. Sun tsotsa sosai maishi, daga bisani ya ɗan zare mata wannan dogon rigar da yake jikin nata, ita ma zare masa nashi ta yi ta yar a ƙasa. Kowanne sai ka kallon kallon ake yi. Wani ƙirjinta ya gani ya wani cika, ƙirjinta ya gani ya bayyana. Ya ce, "Kai, ah, Allah sarki, wannan irin girman ƙirji naki haka? Ah, gaskiya ne, wallahi babu laifi, gaskiya kin haɗu sosai yadda mutum zai buƙata." Ta ce, "Ha, kai dai ka bari kawai. Wallahi ni ma ai kaina na san na haɗu. Kawai dai ina so a sa min wuta ne kawai, a sa min yayi." Ya ce, "Kar ki damu, ai yanzu zan sa miki wuta yadda ba kya tsammani." Ta ce, "Allah ko?" Ya ce, "Wallahi kuwa, ke dai ki bari kawai. Ai ina jin ki ne sosai a cikin zuciyata. Ina jin ki ne sosai yadda ba kya tsammani." Ta ce, "Ai na san duk jina da kake ba kai inda nake jin ka ba." Allah ko, Allah kuwa. Ƙara kama nonuwanta yayi yana matse mata nonuwanta sosai. Ah, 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 ayyo Allah na. Ah, abin da take faɗa kenan, kuma shi ma abin da yake ƙara faɗa kenan, saboda yana ta yi mata abubuwa sosai mabambanta yadda ita ma kuwa take da buƙata. Ya matse mata nonuwanta nan sosai, sun matsu yadda ba ta tsammani. Ah.
Ke yi kenan yana ƙara matse su. Daga bisani a tsayen ɗin ya kaɗa sandan girmansa ya ce, "Riƙe wannan muji." Ta riƙe ta ce, "Wai ya na ga abun kamar ya ƙara girma ne." Ya ce, "A'a haba, ai a inda yake ne ma, ai ina gama bai gama tashi ba saboda bai gama kai gejin tashinsa ba." Ta ce, "A hakan?" Ya ce, "Eh mana." A tun a lokacin ɗin da ta riƙe yanzu ta ji ta fara karaya, amma ta cije ta matsa ta ce, "To wannan shine zalmalolan naka? To yanzu da ka saka min ne?" Ya ce, "In kina buƙata ba." Ta ce, "To shikenan, sa min mu gani." Ta ware cinyoyinta ta ce, "Sa mu gani." Ya ce, "Ai a tsaye ba zai yiwu ba, ya kamata mu samu waje mu kwanta." Ta ce, "A'a, mu fara dai a tsayen ɗin. Idan muka fara a tsayen ɗin sai mu ga abin da zai kasance. Ba mamaki ma a tsayen ma na iya ɗauke ka." Ya ce, "Daɗina da ke wallahi cika baki. Wannan cika bakin naki ba ƙaramin burge ni yake yi ba." Ta ce, "Kai dai ka bari, wallahi ni ina ga ba abun da za ka iya yi mini." Ya ce, "Ba komai ai, tunda yanzu gani ga ke, ai kin ga magana ya ƙare ai, ba sai an tsaya ana wani dogon turanci ba, ba sai an tsaya ana wani dogo da gajere ba." Ta ce, "To ba damuwa, tunda hakan ka ce, ai wannan mai sauƙi ne." Hakan kuwa aka yi. Hakan kuwa aka yi. Ya ce, "To ba matsala, tunda kin ce a tsayen kike so a zura miki, bari in fara zura miki a tsayen ɗin. Idan na kalla kin kasa ɗauka na, kin ga sai mu yi yadda na ce ɗin." Ta ce, "To shikenan, babu komai." Kuma hakan aka yi. Kuma hakan aka yi. A tsayen ɗin ya ɗan zura mata sosai. Ya ɗan zura mata, yana ci gaba da zura mata, tana faman ƙara buɗe baki. Ah, tana buɗe baki ya ce, "A me ya faru kuma 'yan mata? Ke da kike da confidence kuma me kuma na buɗe baki?" Ta ce, "Wallahi na ji abun ne gaba ɗaya ya sauya mini, ba kamar yadda na ɗauka a baya ba. Kar ka manta fa ɗazun da muke wanka fa ban ji abun ɗin zai iya min wani abu ba. Amma yanzu fa na ji abun gaba ɗaya fa ya mini yadda ba na tsammani." Ya ce, "To ai dama wannan abun haka yake. Kin ga yanzu kin gama min cikon baki ko? Yanzu kuma kina faman yi mini magiya kina cewa wai abun ɗin ya miki girma. Habawa, ke kuma awa, ke ne zai ma girma?" Ta ce, "Wallahi fa kaman." Ya ce, "A'a, yanzu kan ai sai an gwada tukunna za a gane cewa ya miki girma ko kuma bai miki girma ba." Ta ce, "Wallahi Yusuf, wannan zalmalolan naka idan ban yi ihu ba to wallahi baran raina ka ba." Ya ce, "Yanzu dai ba wannan ba, kawai bari in saka miki." Babu yadda ta iya saboda ya riga ya fara zurawa, sannan kuma in ta ce ba haka ba ma in ya zura mata ma duk dai ɗayan biyun ne. Zura mata ya da ƙarfi saboda tsabar mugunta. Wani ihu ta sake mai ƙarfin gaske saboda yadda take jin abubuwan ɗin suna mata wani gizo, suna ta yi mata wani yadda ba ta tsammani. Ta ce, "Don Allah Yusuf ka ɗaga ni, wallahi Yusuf akwai zafi, don Allah, wallahi shiga yake akwai zafi, don Allah ka bari, kaga yana da kauri fa, don Allah ka bari Yusuf, ka bari sai wani lokaci sai na sha magani na tukunna, saboda akwai wani maganin matsi da nake so na sha, don na siye shi ma 30,000 jiya, ina so na sha shi, yana ƙara faɗin matsi, don Allah ka bari in na sha shi zan dawo ko nan da kwana 2 ko 3." Ya ce, "Habawa, in barki? A'a ba don Allah, ai bai kamata na barki ba, ya kamata na miki abun da nake da buƙata ne." Ta ce, "Don Allah ka bari." Ya ce, "Gaskiya kin kalla na bari, to wallahi na yi abun da nake da buƙata ne, don Allah kin bari na yi abun da nake so." Ta ce, "Don Allah Yusuf ka bari." Ai ƙara zura mata yayi kawai. Ta ce, "Ah, wayyo Allah. Ah, wayyo Allah Yusuf." Ya ce, "Haba ke kuwa, haba don Allah 'yan mata, haba bestie three, bestie three me haka?" Ai ƙara kara mata gwatso yake pa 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 pa. Ah, wayyo Allah dai kashe ni, wayyo Allah, wayyo ah. Ai gaba ɗaya ma ta fi bestie two ma raki, saboda bestie two ba ta yi irin wannan rakin da take yin nan ba, amma ita gaba ɗaya ta bi ta cika masa kunne kamar ya shina. Ya jawo ta can cikin ɗaki ya kulle gilas gaba ɗaya.
Duk ihun da za ta yi ba mai jin ta bare a kawo mata ɗauki. Ah, shi kuma damuwarsa daman kar ta yi ihu sosai. Matar babansa, wato antinsa, ta je ihun mace ta leƙo ta ce, "Me ke faruwa Yusuf? Kada da wata ka samu a nan." Saboda gudun haka ne yasa ya kukkulle ko ina, bai bar ta ba, ya ci gaba da faman ƙara kara mata gwatso. Wato ta sha zalmalulu sosai yadda ba ta tsammani. Ta yi yunƙurin guduwa ta ture shi, amma ina, ƙara caccaka mata yake, ƙara kara mata gwatso yake sosai yadda ba ta tsammani. Wato ta karɓi gwatso sosai yadda ba ta tsammani. Daga bisani ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Wallahi sai a hankali." Shi kuma dama damuwarsa kawai shine wannan bakin nata yake so ya kashe mata, saboda ta masa prouding yadda ya kamata. Shi yasa yake so ya mata cin kasha, cin alatsi na uwar mai ƙarya, yadda za ta gane cewa shi fa jarumi ne, ba wai lusari da take ɗauka ba. Ƙara kara mata gwatso yake. Wato ta karɓi gwatso yadda ba ta tsammani. Ta karɓi sandan girma, ko in ce zalmalulu, ko in ce wutsiya, ko in ce area. Haba, ta karɓe sosai. Ya mata gwatso sosai, ya mata gwatso maishi. Ta karɓi wutsiya, ta karɓi kayan aiki yadda ba ta tsammani. Ah, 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 tana ta famar raki, raki, ihu, ina, ai ina, ai shi kuma ƙara zura mata yake. Ya zura mata sosai, ya cire ya sa mata a baki. Tana tsotsa a bakinta. Ah, ta ji ƙasanta kamar an sa mata barkono saboda yadda ya buga mata sandan girma a ƙasanta. Ji ta yi kamar ya fashe, ba fashewa ya yi ba, kawai tsabar girma da ya yi ne. Tsabar aiki da ya kara mata ne sosai. Ta ji shi kamar ya fashe amma bai fashe ba. Ta karɓi kayan aiki fa sosai fa. Daga bisani bayan ya gama zura mata a bakinta, ya zaro shi ya zo ya fara goga mata shi a tsakanin dukiyan fulaninta. Wato wannan tantsa tantsan nonuwan nashin kenan. Nonon natan kenan da ya kalla gaba ɗaya ya ja shi. Ƙara goga mata yake sosai yadda yake da buƙata. Ya goga mata shi a ƙirjinta, ya goga mata shi sosai. Daga bisani bata ankara ba, kawai sai ji ta yi abu ya koma ƙasanta. Habba, wani buɗe baki ta yi za ta sa ihu. Ah, ya haɗa bakinsu waje ɗaya yana tsotsa, ya hana ta yin ihu sosai. In ta ihun ma sai dai ihun ya tsaya a iya bakinsa. Ita kuma ƙasanta gaba ɗaya ya ƙara ɗaukan ɗumi, ya ƙara ɗaukan kayan aiki, ya ɗauki zalmalulun Yusuf. Ai kara mata gwatso yake, kara mata gwatso yake sosai. Ah, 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 yana cikin haka kenan sai ya ji kiran yadukonsa tana kiransa, "Yusuf, Yusuf." Ya ce, "Kai, oh my God, inna lillahi." Ya amsa da ƙarfi, "Ina zuwa." Habba, ai ƙara kara ma Bestie gwatso yake, ƙara kara mata gwatso yake. Pat, pat, pat. Ah, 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 Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Ban kai minti 20 ba. Ku yi haƙuri, ku min afuwa ko. Na gode sosai. Mu haɗu a na gaba da ku ji yadda za ta kasance. Na gode.